Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin ta Alkalami TV, ko in ce masu kallon mu da sauraron mu. To, kamar yadda muka yi bayani a wancan bidiyon namu cewa muka ɗauko wani website da suke bayani akan yadda za ka yi approving ɗin channel ɗinka cikin sauƙi, sannan ka samu viewers da subscribers. So, yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka bayani a wancan shirin cewa za ka iya creating series videos kamar yadda yanzu muka yi, kun ga na ɗaya, ga na biyu kuna kalla. So, shi ma yana ƙara jawo attention ɗin mutane su dinga yawan bibiyar channel ɗinka, domin ka musu shiri na ɗaya kuma sun ji daɗinsa, suna jiran su ga na biyu. To, ga na mu ma bari mu ɗora. To, shine create series. Idan ka wani creating series ɗin, hakan zai jawo attention ɗin mutane su dinga yawan bibiyar ka. Za ga wannan abun na ɗaya ne, ga ci gabansa na biyu, ga na uku. So, a cikin channel ɗinka kuma mutum ya kamata a ce ka yi playlist. Ya kasance a playlist ɗinka ka raba bidiyoyinka na tutorial, ga su tsarin su daban. A'a, fina-finai ka je ka siya a gurin 'yan fim za ka saka a bidiyon ka a YouTube ɗinka, su ma ɓangaren su daban. Can ɓangaren ƙananun waƙoƙi su ma ɓangaren su daban. So, wannan yana ƙara jawo attention ɗin mutane su ga kai, wannan ya iya tsara channel ɗinsa. Wannan tsarin daban, wancan daban, wannan daban. So gurin playlist ɗin nan ana tsari gaskiya mai kyau da idan kai za ka ji daɗinsa. Hakan zai ƙara sa channel ɗinka ka gan shi ya tsaru mai kyau yadda ya kamata. To, wannan kenan. Sai kuma aka ce, sai kuma suke magana akan za ka iya zuwa live, saboda an yi creating ɗin live app yanzu a YouTube. Shi ma wannan yana ƙara jawowa streaming wurin kalla, a ƙara hankalin masu kalla ya ƙara ɗugunzuma, ya ce kai, wannan wane irin tsara channel yake burge su haka. To, akwai call to action. Shi kuma gurin yin bidiyon ka, kamar ka dinga nuna mutane cewa su dinga kiran ka a waya idan ba su gane wani abu ba, idan suna da damuwa ko ta yaya ne su maka magana. Wato ma'anar call to action yana magana akan ka kalli mutane kana cikin musu bayani, ka kalli kyamararka da kake yin bayani, ko kuma yanzu da nake yin bayani in muku bayani in ce kar ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗina domin kawo muku shirye-shirye na gaba. Kun ga wannan ai na sako kamar na baku umarni ku yi wani abu. Ko kuma a video descriptions kenan, kana ka ce wa viewers ɗinka su daure su yi comment da duk abin da ba su gane ba, kana nan kana jiran su za ka ba su amsa. Wannan shine kamar ka sa su yi wani abu na daban ne kenan. Wannan ma yana ƙara taimakawa wajen saurin channel ɗinka kaga tana ta blowing, tana ta sama. Hanya ta gaba wajen tallata bidiyoyi da ka nuna shi wurin jama'a ta yadda za su yi saurin kalla shine ya kasance kana yawan promoting ɗin channel ɗinka ta wajen sharing link kamar ta social media. Kana da Facebook, Twitter, WhatsApp, like, menene, Telegram, duk gasu nan. Ka dinga yawan shiga groups da abokai kana tura musu channel ɗinka kamar ta YouTube, kamar ta Twitter, kuma ga wani nan ya saka bidiyoyinsa, ta blogging ma, ta website ɗinka ka ɗan yi sharing link ɗinka. To, duk wannan yana ƙara jawowa wajen saka mutane sha'awar channel ɗinka. Za su ga a ai ga wani channel mai ma'ana ko ga wani bidiyo mai ma'ana, bari in shiga in gani. Da mutum ya kalli bidiyon, next bidiyo ya shiga, kai, wannan ya iya bidiyo haka, ya iya bidiyo haka, bari in bi shi. To, da ya saka abin nan ka gani, ka samu subscriber. So wannan dabara ce mai sauƙi da ake yawan samun subscribers cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Kai, ya kamata ku gode wa wannan website ɗin, gaskiya sun taimaka domin sun kawo abubuwa da in dai kuka yi amfani da su za su kawo muku nasara wajen saurin haɓaka channel ɗinku. Ku ga a lokaci kaɗan, a ɗan mintuna kaɗan channel ɗinku ya ci gaba. To, gashi nan suka ce kuma za ka iya promote your channel, not just your videos. Ita kanta channel ɗin, ba wai kawai bidiyoyin za ka dinga promoting ba. Ita kanta channel ɗin ya kamata ka dinga yawan ba da labarinta, ka dinga yawan tallata ta a gari. Ka samu dama ne Ta shiga gidan rediyo a garin ku, wani abokinka yana program. A'a, kana da wani aboki ne da yake yin waƙa, ka ce ya ɗan gwada ma talla, ko ka je ka biya shi ma ya zo ya ce akwai mutanenmu da suke da channel kala kala na ma'ana, duk mai buƙata ga sunan channel ɗin, ko kuma wani wanda ka sani yana da YouTube channel babba da a gari an san shi, ka je ko kuɗi ne ka ba shi ya maka tallan channel ɗinka a cikin channel ɗinsa. Wato ina nufin yana cikin bidiyo sai ya ce akwai channel ɗinmu ma kaza, ka duk mai buƙatar kaza zai iya bibiyar ta. Hakan zai jawo ka ga ana samun alheri da yawa. Sai kuma aka ce ka samu advantage a public holidays, saboda duk lokacin da yake ana yawan zama a gida, kamar fina-finai ma za ku ga an fi saka su a weekend. To ya kasance kai ma public holidays, lokacin da yake lokacin hutu, a lokacin kana yawan saka bidiyoyi na ma'ana, wato bidiyoyi na zamani a wannan lokacin. Hakan zai ƙara jawo maka attention ɗin mutane, saboda lokacin mutane duk suna gida suna zaune ba sa wani aiki. Kamar mu nan a ƙasar Hausa kenan, za ka ga ranar Lahadi ba a cika zuwa kasuwa ba. Sai ka yi amfani da wannan damar ranar Lahadi wajen dinga saka bidiyon ka masu ma'ana ranar Lahadi, saboda mutane suna zaune suna ɗan daddanna wayoyinsu. Subscriber ka yana zaune a gida ba abin da yake. Yana da jawo notification bell ɗinsa na wayar notification ɗinsa, kawai zai ga to a'a, wannan ai ga bidiyo ma ya saka, bari in shiga in gani, dama he is less busy. Kaga yana kalla zai burge shi, ba mamaki bidiyon ya burge shi. Akwai wani abokinsa da yake da irin matsala, sai kawai ya mai share link ya ce ya ɗan shiga ɗan duba bidiyon nan ka ga wannan matsalar taka, kaga wani ma har ya warware. Kamar wannan bidiyon namu yanzu, ba mamaki wani ya ga to ai wannan abubuwan dama ya daɗe yana son ya san wasu irin sirrika zai bi wajen ganin an yi shaf shaf an karɓi channel ɗinsa, ta yi an yi approving ɗinta. So yanzu ya samu wasu ideoyi, ya samu chance. To hakan sai sa sai tura abokansa ya ce ku gani. Kamar yadda muke fata mu ma idan kun ga bidiyoyin nan namu za ku dinga tura wa 'yan uwa da abokan arziki don su ma su dinga ƙaruwa akan yadda muke suburbuɗo muku bayanai. Sannan aka ce za ka saka bidiyo, ka dinga saka bidiyo mai ɗan ƙaramin lokaci ta yadda mutane za su yi saurin shiga wajen ganin bidiyon. Sai kuma aka ce find out what works and do it more. YouTube analytics and use them wisely. Gurin kamar YouTube analytics ɗin nan, inda za ka je kana ganin menene ake amfani da shi, menene adadin subscriber ɗinka, a'a mutum nawa ne suka shiga bidiyoyinka. To ta wannan gurin za ka iya ganewa. Sannan ta wannan gurin ma za ka iya taimaka kanka wajen yawan dannawa kana daɗa ganewa, a wannan bidiyon na ya shiga cikin an mai strike, in je in cire shi, a wannan bidiyon ya yi wannan mai ball ne aka fi kalla, sai in ƙara zeal akan irin wanda aka fi kalla. So masu sauraro da kallo, a nan za mu kawo wannan ƙarshen wannan shiri namu na koya muku yadda za ku yi saurin haɓaka channel ɗinku. Ba fa wai an gama ba kenan, a'a. Wannan segment ɗin abin da wannan website ɗin suka faɗa muka muku bayani. To ku dinga bibiyan mu domin za ku ga wasu sababbin abubuwa da suka fi wannan ma da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. To masu kallon mu, da fatan ba za ku manta ba, za ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode, mun gode, mun gode, sai mun haɗa shiri na gaba.